Zauna a can, zauna a can. Ba Me yau? Ina wuni, ina gajiya, lafiya lau, alhamdulillah, gida ya sanyi. Da me ya faru ne haka? Yawwa, sannu. Ga wani ki zauna. Da me kike ji?
Wallahi likita, kasala ne yake damuna. Ba na iya bacci.
Kina zuwa scanning ne?
Yana zuwa.
Da asibiti kike zuwa. Shin tallafi hospital na Kwanan Magi wanda Lawan Yahaya Gumau ya ɗauki nauyin mata masu juna biyu yin scanning nan kike zuwa?
Can nake zuwa likita.
Suna rubuta miki magani? Lallai zan tura ki pharmacy domin ki fara karɓar magani kyauta wanda Lawan Yahaya Gumau ya ɗauki nauyi a bawa mata masu juna biyu.
Ai in dai wannan ne kaɗan daga irin aikin Lawan Yahaya Gumau da kuma Isa Kufai. Sun yi nisa wajen tallafawa mata marasa ƙarfi da kuma marayu da kuma mata masu juna biyu.
Baki sani ba?
Gaskiya ban sani ba. Sai dai bari mai gida ya ƙaraso tukun, shi ya san sunan likitan.
Sannu da zuwa na ka ƙaraso.
Eh, na ƙara.
Sannu.
Suhaila,
Mai gida. Sannu mai gida.
Ikilima, sannu fa, sannun ku da ƙoƙari. Ai wannan lamari ina can da na ji an kira ni an ce min yanayin ya ɗan yi tsanani ya tsananta, na ce to ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, gwara in taho in zo in same ki in ji me yake faruwa.
Wallahi cikin ne ya tashi.
Amma alhamdulillah tun da dai Allah ya sa kin samu Dakta, kuma Dakta na gode Dakta, na gamsu da duk bayanan da kai mata. Kuma insha Allahu dama paracetamol take sha. Amma yanzu tunda Allah ya taimaka ka rubuta mata wa takardun wannan da za ta je ta pharmacy ta karɓi magani kyauta, su halakar a wasa da magani. Kuma insha Allahu ‘yan biyu za ki haifa. Kina haihuwa ‘yan biyu, ɗaya Lawan Yahaya kuma sunansa, eh, ɗaya kuma sunansa Isa Kufai.
Mai gida. Wane ne Lawal Yahaya?